Tambayoyi. Malam, yaya niyyar sallah asham yake? A zuciya ake kawai za ka yi sallar nafila. A farko ne za a yi niyya guda ɗaya ko kuma duk bayan sallama sai an sake? Duk bayan sallama an gama wannan sallar. In aka yi sallama ai wata sabuwa za a shiga. Sai ma sai a sake ƙudurar niyya a cikin zuciya. Anniyatu mahalluha alqalbu. Daga zuciya ake ɗaukar niyya, ba ci ake Allahumma inni nawaitu salata asham ko salata tarawih. Malam, yaya ake ɗaukan yaron shago ko a wajen sana'a musulunci? Saboda baffana shi aka bawa wajen sana'ar mahaifina bayan rasuwarsa, sai zama baya bawa mahaifiyata kuɗin cefane, ko in na yi aikin zan iya ɓoye kuɗin in kai mata? Abin da ya kamata in za a ɗau mutum aiki a zauna a tattauna nawa ne haƙƙinsa shi a ciki, a yi a rubuce da shaidu. Na ɗauke ka aiki ko kuma na saka maka kuɗi a cikin shagon nan, kai kuma za ka juya su. In sun kai kaza, kana da kaza, ni ina da kaza. Misali, na saka maka miliyan 1 a shago, bayan shekara 2 za a yi lissafi, idan sun kai miliyan 2, kaga an samu ribar miliyan 1. To wannan miliyan 1 ni da na saka kuɗin ina da kaza, kai da ka juya kana da kaza. Haka ake kaiwa a yi shaidu, a rubuta, a sa hannu. Amma in ba haka ba, in ba a yi komai da yarjejeniya a rubuce da tsari ba, a ƙarshe dole sai wani ya cuci wani. Malam, an ba mu hannun wucewa, sai wani ya fito daga hannun da aka tsayar, ya zo ya buga mini, sai na ce ban yarda ba, sai dai ya gyara min abin hawa na. Sai ake cewa ai ban yarda da kaddara ba, ba ni da imani. Ko haka kaddaran yake? Ba haka kaddara, ni ma ko ni haka sai ya biya ni. To na fahimci mutane wata rana in ba koya musu hankali ake ba, da gangan kawai mutum an baka hannu, shi an tsaye da shi, kai an baka ka wuce, kai ka yi haƙuri ka tsaya, shi sai ya ƙi haƙuri ya tsaya zo ya buga maka, kuma sai ce da Allah malam ai haƙuri. Ina magana haƙuri take ana ganganci kai sai ka gyara min mota ta. In ana wa mutane irin wannan, gobe ba za su dinga karya doka ba. To da haka duk wanda ya maka ganganci, kana da hanya guda biyu, ko ka ce ya gyara ma. Na'am. Ko in ka fahimci ba ganganci a ciki, akwai dan wani abin nan. Eh, ya yi ta ba da haƙuri, ya yi ta magiya, kuma mutane sun ta sa baki, to sai ka yafe masa. Amma dai an fi son ya gyara maka ɗin a nan. In mutum ya kuskure sai ka yafe masa, amma ganganci, tuƙin ganganci, abin da zai hana mutane tuƙin ganganci shine a dinga hukunta su da doka. Idan ana hukunta su da doka za su daina. Kuma na fahimci ƙasashe da yawa da na je na Afirka nan, wallahi za ka tarar da mutum a danja ta tsaye da shi babu kowa, amma sai ya tsaya. Ba kowa amma sai ya tsaya, ba ma ɗan sanda a gurin, amma sai ya tsaya sai an bashi. Na can a Najeriya ne tuni mun wuce. Tun wai mu kamar jira Allah Allah muke a sa doka mu karya ta. Sheikh Ibn Baz ya ce dokar murur, wato dokar traffic, ya ce doka ce da bata saba wa musulunci ba, domin dalilin kafa ta don a tsare dukiya ne da rayuka. Tsare dukiya da rayuka kuma yana cikin makasidin shari'a guda biyar: tsare addini, tsare dukiya, tsare rayuka, tsare mutunci da kuma tsare hankali. Yace to an yi karo za ga ɗayan biyu ne ke faruwa, ko ya asarar dukiya ko ya asarar rai, ko a ji wa mutane rauni. Ashe kaga bin wannan dokar yana cikin makasudi na shari'ar musulunci da ta ce a tsare rayuka da dukiya. Da aka ya ce duk musulmin arziki kada ya dinga karya dokar traffic. 50,000 daga Hajiya Samira Sadiq Ado, Allah biya mata bukatunta, isar da lada ga iyayenta da suka rasu. Akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai masu neman Allah ya hore musu samun aiki, kuma Allah ya hore wa mahaifansu sana'a. Na yi wa mijina laifi, ya yi fushi. A taya ni da addu'a Allah ya sa zuciyarsa ya huce. Wannan addu'a ce mai kyau, kuma ki ba mu lambarsa, kuma mu ja masa ayoyi da hadisai ko zai ƙara hucewa. Sauran bukatu na jama'a, muna roƙon Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ya tsare mu daga dukkan abin ki. Allah ya shiga cikin lamarinmu. Allah ya kada ya bar mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Aslih lana sha'anana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ayni. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.